Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Dashen Alheri. Shirin Dashen Alheri shiri ne wanda ke kawo muku tattaunawa ta musamman tare da fitattun mutane, kama daga 'yan siyasa, 'yan kasuwa da ma waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu ga wannan ƙasa tamu Najeriya. Inda a yau shirin ya samu wato bakoncin gogagge ɗan siyasa, masanin addini, wanda ma ake masa wato kirari da ake masa lakabi a cikin sunansa da ɗan masanin wato Yamaltu, wanda kuma yake wato kan giwan Deba, wanda yake ba kowa bane illa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Yamaltu Deba a majalisar tarayya ta nan tarayya ta wakilai, wato daga jihar Gombe, wato Honorable Dr. Abubakar Yunusa Ahmad Ustaz. Ranka daɗe, muna yi maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Alhamdulillah, barka ka dai.
Na'am. To ranka daɗe, kafin shiga mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, bari mu fara da jin takaitaccen tarihinka.
To alhamdulillah, a bisa babin shukuri za mu fara da cewa ni ɗan wa'yansu mutane ne guda biyu inda suke talakawa, wanda aka fi sanin su da wani kabila wanda suka tashi a Dutsen Bima tun suna kanta suka dawo gindinta, har yanzu kuma suke zaune a can a wani ƙauye wai shi Ɗifa. A kabilan nan ana ce da su Terawa. An haife ni 1959, kuma na yi makarantar firamare, duk da cewa dai na fara ne a Jos. Baya can an haife ni na kai shiga firamare a Jos na yi, kuma dai na sake dawowa Gombe tun ana zamanin jihar Bauchi, kuma dai aka sa sunana a Ɗifa Primary School na common entrance. Na je secondary school wanda aka fi sani da Government Secondary School Kaltungo a lokacin, a GSS kenan Kaltungo. Nan muka yi shekara 5. Daga nan muka yi jarabawa ta GCE WAEC a lokacin muka ci, na tafi Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, na yi School of Basic Studies shekara ɗaya. Bayan IJMB muka fara faculty, to wayansu abubuwa suka faru ban ƙarasa a Jami'ar Ahmadu Bello ba. Na dawo Kaduna Polytechnic na ƙarasa har HND ɗina. Sannan kuma na je Jami'ar Lagos bayan na yi postgraduate diploma a engineering, kuma dai na samu ne digiri na na biyu. Har haka dai karatu ya ci gaba da ƙasan waje dai har aka samu doctora, banda kuma certificate da ake ta yi. To ɓangaren aiki ko na fara aiki a cikin the 80s kenan, a wajen 82, 83 har zuwa kusan 1993 sanda na bar aiki a gwamnatin jihar Bauchi. Na fara da malamin makaranta na makarantar koyar ƙere-ƙere sana'a wanda aka fi sani da Technical College. To na yi har daga malamin makaranta zuwa mataimakin shugaba, wato vice principal, har na kai principal ɗin. Na yi daga cikin garin Bauchi zuwa wani gari da ake ce mai Gumau. 1987 aka rihe na Bauchin aka buɗe na Gumau. Na Bauchin ba rufe shi aka yi ba, an ƙara mai daraja, ya zama wanda ake kira Tatari Ali Polytechnic a lokacin, wanda har yanzu kuma ina ji shi ne. To engineering campus ɗin nan, mu Allah ya sa muka zama asbabu na kamar ɗabbaka ta. To wannan 1990 daidai na bar ma'aikatar koyaswa wanda aka fi da Teacher Service Commission, ma'ana ƙarƙashin Ministry of Education, na kuma Ministry of Works na ayyuka na Bauchi, abinda ake kira interministerial transfer. To nan ma shekaru na 3 sai na aje aikin gwamnati na shiga harkar siyasa. To mun fara harkar siyasa ta NRC SDP da neman chairman na local government ne Yamaltu Deba a zamanin jihar Bauchi kenan. To Allah da ikonsa an zo ana ƙoƙari za a yi firamare, don an zuba zubi na biyu za a koma zubi, an yi zubi na farko.
Har da gwamnoni da aka zaɓa wanda suka kusan yin shekara 2 ɗin nan kafin Abacha ya ƙwace wa Shonekan. Babangida ya sauka, Shonekan ya hau. Amma Babangida na kan mulki aka yi zaɓen gwamnoni. To har ma an zaɓi 'yan majalisu da na Senate da na Reps. Abin da ya rage dama gwamnoni kuma har da 'yan majalisun jiha. To sai aka yi karo zubi na farko na local government, shekara uku uku ne. Wannan wa'adinsu ya ƙare, sai aka zo shirye-shiryen zubi na biyu. To cikin watan 11 muka bar aiki da zimmar wannan takara. To muna cikin kamfen, saura kusan kwana 2 ran Asabar za a yi abin da ake kira zaɓen fidda gwani, firamare kenan. To sai Shonekan ya ajiye aiki, Abacha ya ɗauko da shi kuma da ya zo yin sanarwa, ko Juma'a ne ke ji ko ran Alhamis ne, ya rusa tsarukan siyasa duka. To daga nan dai kuma kaga babu wani harkatin siyasa, aka ci gaba da gwamnati. To daga nan ni ban koma aikin gwamnati ba, duk da an maida ni aikin gwamnati. Aka ce mu da muka bari saboda siyasa, don mun nemi izinin gwamnati mu bari. To an ba mu approval, tunda kuma siyasar gashi zaɓen ne ba a yi ba, kayi ne baka ci ba. Abu ne ya zo ya zama abin da ake cewa overtaken by event. Saboda haka aka ce mu koma aiki. To ni Allah ya sa na ce a'a, ni dai siyasar nan tunda da na fito na ganta, na san irin ƙalubale da na samu. To daga ciki shi ya sa ni ma ban koma aikin gwamnatin ba. Kowane 'yan siyasa ka zo suka ɗauka mu 'yan boko ne, ma'aikatan gwamnati, su ko sun riga sun yi kaka gida. Ai siyasa farfajiyarsu ce kawai ta 'yan karkara, su da ba sa aikin gwamnati da dai makamantansu. To shi na ce to tun da haka ne, ni na bar aikin gwamnatin, zan koma in zauna. Kuma siyasa muna nan daren dam. In ji Bahaushe ke cewa maciji ƙasa, sawu ƙasa kai maciji ƙasa. Ya kasance dai a tafi. In ce to kuma watakila da can ma muna leƙen siyasar. To tun da ya zaman ajiye ta mun samu hurriya, to kuma dai sai mu shiga fagen siyasan gadan-gadan. To tun daga wannan lokaci ban sake koma aikin gwamnati ba, sai dai na koma sai da haja, hajan ilimi, hajan hannu da kuma karantarwa dai, duka hajoji ne. Na shiga abin da ake cewa consultancy, har muka zo muka yi PTF consultant, duk dai a ƙarƙashin Abacha. To da ya kaɗa ganga na siyasa aka yi UNCP, DPN da sauransu. To nan ma dai na zo. To wannan karan sai ba mu nemi chairmanship ɗin ba, sai muka yi zaɓe na State Assembly. Shi lokacin shugabanmu Alhaji Muhammadu Dahiru Deba, Wazirin Deba, Allah ji rai, wanda a lokacin nan ma yana gwamnan jihar Bauchi. Kusan shi muka ga ya kamata mu shigo siyasa nan don mu daddafa mai. To da aka rusa wannan kuma da ya dawo ya ɗauko ta jam'iyya ta DPN. Saboda haka sai muka shige ta. To mun yi zaɓuɓɓuka har muka yi zaɓen 'yan majalisu na jiha, wanda 1997 kenan. Na samu natijar kujera ɗaya daga cikin Yamaltu Deba, duk da cewa muna da kujeru uku ne Yamaltu Deba, bayan an yi Gombe State kenan nake ma magana. To duk wannan mu uku dai muka ciwo. To sai muka zo nan ma ko dai muna cikin jira watanni ko ya kai 7 ko 6, Allah ya karɓi ran Sani Abacha. Saboda haka an gama duk zaɓuɓɓuka da na wane ne duk za a yi, saura na shugaban ƙasa. To da zo kuma a yi na gwamnoni a lokacin, sai Allah ya karɓi abinai. To Abacha ya rasu kuma dai Abdulsalam ya anshi mulki, shi ma sai ya rusa tsarin Abacha ɗin. Aka rusa jam'iyyu, kaga NRC, SDP kan sun tafi daga shigowar Abacha.
duka
Abacha shi kuma ya kawo nashi DPN, UNCP, NPP, suna da guda biyar. Su ma da shigowar Abdulsalam aka rusa su. So Abdulsalam kuma da aka tsara experiment na APP da PDP nan da sauran wa'yansu jam'iyyu, amma wa'yannan su ne fitattu, musamman mu a arewa. Saboda haka nan ma dai muka shiga fafatawa. To muka zo neman ciyaman, wani abu ya faru dai, Ba ma kai ga tsayuwa ɗin ba. Aka zo State Assembly, shi ma wani abu ya zo ya gindaya, babu gurbi, na haƙure wasu. To sannan aka zo maganan reps, na ce to ina so. To nan kuma dai muka je aka yi firamare a jam'iyyata, Allah bai bani nasara ba. Shi kenan na tattara dai na koma sai da koli na. To ana nan kuma dai 'yan watanni kaɗan, sai shi memba da aka zaɓa a wannan gurbin namu, ma'ana constituency mu na jiha, sai Allah ya sa shi ne ma speaker, sai ya ajiye takarda ta cewa ya ba fita daga speaker, har ma ya ajiye membership ɗinsa. To kaga yana iya sauka daga speaker ci gaba da member. To shi duk gaba ɗaya Ya yi murabus, wasu dalilai na raɗin kansa.
ya yi murabus.
Saboda haka nan kuma dai aka samu gurbi, sai aka ce mun fafata. To muka yunkuro da mu 12 har muka zo muka zama biyar. Ƙarshe dai ba a kai ga yin firamare ba, sai an yunkuro za a yi, ana kiris da mu je a yi mana zaɓen fidda gwani. To sai Allah ya sa aka zo aka tattauna, aka fahimci juna, aka sami yarjejeniya, na zama consensus candidate a jam'iyyar mu ta APP a lokacin, ƙarƙashin mai girma gwamna marigayi Alhaji Abubakar Habu Hashidu Matawallen Gombe, Allah ya ji kanshi.
Amin.
Saboda haka alif wannan muna maganan an riga an kai 2000 kenan daidai. To watan 2 February muka yi zaɓen general election ta gamayya, muka kara da 'yan PDP, ni ina APP. Allah ya ban nasara kuma sai na ci, na dawo kan wannan kujerar dai wanda da muka ci ba a rantsar ba. To sai yanzu aka rantsar da mu. To insha Allahu dai nan muka karasa 'yan shekaru 3 da 'yan watanni muka rufa har mai girma Hashidu ya kammala, aka zo aka yi zaɓe, sake zaɓe kuma. To Allah ya sa 'yan uwana duka, na so in tafi reps ɗin. To akwai wani abin da ya faru don komi na dalili. To dan wannan dalilin jama'a da shi Hashidun ya so a ce ni ne speaker, tunda musamman kujerar speaker na mai kuma lokacin an ɗan rarraba ko ina, saboda haka gurbin mu kamata ya zo a yi haka. To wayansu dalilai suka shigo na 'yan majalisu, suna ganin tunda sun ɗan tsere min da 'yan watanni suke gaba, zan shigo daga baya kuma in shugabance su ba. To aka yi wannan. To Hashidu ya yi alkawarin cewa idan Allah ya dawo da mu, ya dawo karo na biyu, saboda haka ni kan na gwatsa, kan na yi sama, tunda ya san reps nake nema. To kan na je reps ɗin, na tsaya, in mun dawo zan samu speaker. To haka Allah ya kaddara, na amince, muka yi kamfe, muka yi shugaban ƙasa, muka yi wannan duka. To da aka zo zaɓen gwamna, Allah ya ikonsa, Hashidun bai ci ba. To dama saɓanin yadda ake zaɓe yanzu da gwamna da 'yan majalisunsu a rana ɗaya, to mu namu aka yi shugaban ƙasa ne da 'yan majalisun national, su kuma nasu ranarsu daban. Sannan a zo a yi na gwamna, sai bayan sati 2 kuma a yi na gwamna. Saboda haka to faɗuwanmu sai aka samu abu da ake kira bandwagon effect. Kawai sai ya haɗa kawai inda aka dai watsar da mu gaba ɗaya, tunda jam'iyyar bata ci ba, sai ake ga kaman mu ko mun je a matsayin 'yan majalisar jiha ma babu wani tasiri za mu yi. To aka tafi da wannan mentality, sai Allah ya sa ba mu ci ba. A nan dai muka haƙura, na komo dai tallan hajata. 2007 da aka zo, na yi yunkurin zan tsaya reps ɗin nan dai. Har ila yau jam'iyyata ta ga ya kamata in nemi sanata. To na yi takarar sanata, na samu tikitinta, aka yi clearing ɗina, screening. To muka zo muka fafata general election, Allah ya sa na zo na biyu. Saboda haka PDP ta canye a 2007. To nan dai haka muka koma kuma dai gwagwarmaya. 2011 na ci gaba da ɗan kasuwanci na da consultants na da lecturing da nake ta yi da 'yan karance-karance na. Aka zo muka fara CPC nan, muka bar ANPP a lokacin. APP an canza masa suna zuwa ANPP.
Zuwa ANPP.
Sanda ne takarar sanata a ANPP na yi. Saboda haka da aka zo kuma dai muna bin principal ɗinmu Muhammadu Buhari, a lokacin yana general GMB, mun yi Buhari Organization. Saboda haka da muka ga zaɓuɓɓuka na 2003 da 2007 yadda ya takara, Sai muka canza jam'iyya, muka fita daga ANPP, muka kafa CPC, kuma ya yi takara. To a lokacin nan ni ma na so ne ya takara. To a jihar mu na Gombe da nahiyarmu sai aka samu 'yan matsaloli wanda haƙurin nawa shi ya fi dacewa. Dan takarar gwamnan masu CPC ya fito daga gurinmu, kuma ina so nemi sanata, nan ma aka samu matsala. To reps ɗin kuma ƙarshe dai na ga team ɗin da aka haɗa, duk shawarar da na ba su ba ji suke ba. Saboda haka sai na ga na ɗan haƙure da ma takara kusan shi ya fi. Saboda haka 2011 ban yi wani takara ba. To muka jira aka gama, wanda suka ci suka ci, aka rantsar da su. Sai kuma da aka kaɗa gangar siyasa, muka zo abin da ke kira merger. Yawa, muka zo APC ta fito.
Haɗaka.
To daga nan Allah kuma ya taimaka na gabatar da kaina takarar reps a wannan karan. Ban nemi kujera ƙasa ma da reps ɗin ba. To cikin Allah da ikonsa na zama ni ne na zama zakara a jam'iyyar tamu, duk da cewa a lokacin kusan mu uku ne muka yi takara. Allah ya taimaka na fito na ɗaya. Aka yi general election, Allah ya ba mu nasara. To muka taho. To tun daga wancan 2015 dai muka kammala wa'adinmu shekara 4 ina wannan gida ta majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar tarayya ta Yamaltu Deba daga jihar Gombe, har na iso muka zo 2019. Nan ma dai muka fafata mu biyar a wajen zaɓen fidda gwani. Allah ya bani iko aka sake na riƙe tutar APC, muka sake shiga general election. Allah ya mana gaman katari, muka sake dawowa wannan gida. To tun daga 2019 harkar siyasa ina nan ina riƙe da wannan kujera ta wakilci. To wayannan su ne ainihin abubuwan da na yi a tarihin a siyasance kenan.
To ranka daɗe, mu waiwaya baya a cikin tarihinka, batun maganan ilimi. Idan ka dubi harkan ilimi a yanzu da kuma wato idan muka ce ilimi jiya da yau, musamman ma da kuka taso, ma iya cewa waɗanda suke da shekara sama da 40 sun mori ilimi a Najeriya, waɗanda suke da shekaru 40 ya ƙasa ma iya cewa wannan kuma sai dai wani abu kuma. Ya za ka iya kwatanta harkan ilimi da kuma irin ƙalubalen da ka samu a ta wajen yin karatu har ka zama abin da ka zama a yanzu?
Alhamdulillah, wato harkan ilimi yanzu kan in ka kwatanta ta a yanzu da da, to sai dai mutum ya ce la haula wala quwwata illa billah, saboda ko kuma ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ma za a dawo da martabar da. Yanayin da abin da jama'a za su yi cewa analog. Muna da malamai ƙwararru wanda suka san ya kamata. To a bisa sakaci da gwamnati ta yi na inganta kafofin ba da ilimi namu tun daga matakin firamare har zuwa matakin sakandare da jami'o'in, gwamnati ta yi biris da shi, sai ya kasance wa'yansu ayyuka sun shigo, ko na gwamnati ko na private, musamman bankuna. Don ko 'yan kasuwa a lokacin ba sa jaye mutane wanda suka yi malanta. Amma da gwamnati ta fito ta yi abin da ake kira mass recruitment na custom, na immigration, musamman waɗannan cibiyoyi aka buɗe aka bunƙasa, to sai ya kasance kashi 80, in bai ma kai 90 ba, na wanda aka ɗauka a immigration da custom duk malaman makaranta ne. Saboda haka aka ɗebe su, kuma su ne ƙwararru. Na ɗaya, na ce maka an yi sakaci gwamnati. Albashi da welfare da tantani da ake wa malamai, musamman a matakin sakandare, ba a mata firamare, sakandare zuwa sama, duk ya cakushe. Makarantunmu da muke da su, muna da teachers colleges, muna da NCE, muna da kaza, har aka zo aka rusa teachers colleges ɗin inda ke fidda malamai, amma kuma sai aka bar NCE, ba a ɗauko wanda suke da curriculum. Da can akwai abin da muke kira wani UPE teacher, yan grade 3, aka zo a yi grade 2. To duk aka zo aka share wannan, sai a ɗauko yaro ɗan sakandare a ce ya je ya College of Education, ya nemi NCE, ya yi kaza.
Ba yi da background na education, ba za curriculum ɗin ko bai yadda za a cusa masa educational psychology sosai yadda zai tadribin yara ba, ma'ana ɗariƙatar tadris, duk babu wannan. Kuma ya haɗu da ana cikin wannan, sai kuma aka zo malaman dama can yaya suke, sai aka musu tayi, sai kuma ga su ana ɗiban su sukutun zuwa custom immigration, suna ga sun shigo regular service. Salary emolument ɗinsu ba za ka ma kwatanta da na malaman ba.
Ƙwarai da gaske.
Gwamnati suka zo, musamman lokacin soja da su Babangida suka zo, sai ya buɗa ma duk wani 'yan jami'o'i, malamai a jami'o'i, farfesosi, sai ya shigo da su. Za mu iya tuna su Jerry Gana, za mu iya tuna su Tai Solarin, su duk mutane critics dai da suke. Shi kuma wani style ɗin shi na leadership, to in ka ce ba iya ba, to ka zo. To ko don ya nuna musu shugabancin na da wahala, to aka yi ta ɗebo mutane daga jami'o'i, su ma ana ba su ma'aikatu. To da ka zama chief executive kuma, nan ma sai kwaɗaita malaman jami'a su ma kowa na so ya fito daga nan ya zo shi ma ya samu nashi Aiki.
wannan aikin.
To kuma sai ya kasance jami'un su ma ba proper funding, babu research grant, babu kaza. So sai ya kasance aikin malanta a kowane mataki zai kasance ne wai uwar ɗaki, don ai a rashin uwa akan yi uwar ɗaki. Ma'ana ana riƙan shi ne na wucin gadi. Abinda Bature zai ce ma, in the absence of the desirable, the available become desirable. Ba wai dan lalle ba ne teaching din ne. So babu wanda ya shirya kansa ya zama teacher, sai dai teachers by accident. Saboda haka wa'annan duk sun hada wajen taimakawa tagwaigwayewa da ainihin wargajewan ilimi.
Harkar Ilimi.
To shine aka taso. Mu a zamanin mu da tun muna primary school, tun da an yadda an ce turancin nan shine yarenmu, turancin nan shine za a yi mana koyarwa da shi, turancin nan shine constitution ɗinmu, shine komi, shine na mulkinmu. To man yunkura da sanin turancin nan, sai ga yaro tun yana firamare biyar ma bai kai shida ba, ya iya rubuta wasiƙa, ya iya karanta jarida, malamai suna sakar da su. Mu ɗin nan ina iya tuna tun ina aji ɗaya literature, biyu literature, da muka zo aji huɗu advanced learner, a lokacin dictionary akwai abin da ke kira headword. Malaminmu da ke koya mana ɗan NCE ne, amma wanda ya fito daga Teachers College har ya je NCE. A lokacin NCE suna zuwa NYSC kafin a dakatar su. To ya zo late 70s yana koya mana, ya sa muka haddace headword na advanced learners da ma'anarsu. Kowane in ka buɗe feji za ga wasu baƙaƙen kalmomi a saman dictionary. To sanda ya sa muka haddace su. To irin wannan jajircewa ana tahowa tattare da abubuwan da na gaya maka, sai ya tabarbar da lamarin abin nan. To mu mun samu kanmu a irin wannan yanayi. Na ɗaya akwai jajircewar kanmu, wanda yaro yanzu ga dai an zo abin da ake kira wancan analog, mun zo digital age. Yaro yanzu sai ga smartphone ɗin shi, maimakon yin amfani da shi wajen ilimi, a'a, sai dai ya yi aiki da shi ma ya hallaka kanshi.
Subhana.
Social media, yana ta duba wasu batsa, shiga ko ina, maimakon zai iya amfani da su ne ya kasance harkan ilimi ma. Har na san akwai wani wanda ake ce mashi Mr. Google, ask Mr. Google. To ko da shi zai riƙa tambaya zai yi, amma da sai ya tambayi Google din, ya ga wata 'yar wasa ce can an ce ta zama zakara ko wata actress, sai ya googling sunanta ya gani. Ba zai yi googling ya ga alchemy ko wani subject din shi na chemistry ko wani al'adun subject na Hausa ko da bai dai.
Abu da zai karu.
Yawwa, wanda da yawa in kai research kai komi, har sample ma za a maka. Tunda ana ganin yanayin koyarwar ma ɗari kacce tadris ya zo har kwamfuta, wani bai san kwamfuta ba, amma yadda zai shiga maka smartphone ɗin sai kai mamaki. Mu iyaye ma yawanci sai ga smartphone ɗin mu yara ne mai masu mana tasarrufi, ba za su yi kansu ba. To saboda haka mu mun yi amfani da wannan, mun yi amfani da digital learning da kwamfutar ta zo da handset ɗin ya zo, duk muka yi shi sama duk waɗannan karatu na har na kai doctora, duk babu inda na ajiye aiki na na ce saboda karatu.
Na'am. To lalle fa.
Kuma ko yanzu haka ɗin ina karatu, ina koyarwa, ina koyarwa voluntarily, Kuma ina zuwa ɗan awa ɗaya biyu ina warewa, ina zuwa su NILDS, irin National Institute for Legislative and Democratic Study. Muna 'yan koyo tun da mun shigo hali na yin dokoki, to dole mu karance shi, mu yi kaza. To muna zuwa muna akwai bita, akwai kuma a'a zuwa ko da dai zuwa kake bita, to kaga ba mu daina karatun ba.
Kwarai da gaske.
To a cikin wannan yanayi mu muka yi karatu, kuma a yanzu mafita shine yaro ya san ciwon kanshi, ya san zafin kanshi, ya san kuma ya ɗauki ilimin da muhimmanci. To malami ma in ka ga dama ko baka tambayi malami ba, za ka tambayi Mr. Google. Komi ga wani encyclopedia, su dictionary, komi dai yanzu a handset ɗinka an baka shi. Ga su e-library. Yanzu takardu ma yanzu in ka lura duk masu bookshop ba sa cinikin takardu.
Ba sa ciniki.
Akwai online za ka sayi takarda ko ka ga hoton shi, ka duba, ka karanta. In kana so ne ma ka kashe kuɗi ka je ka yi downloading, ka yi printing. To duk waɗannan ana da su. To yan zamani da yake mun dawo digital age, ba za mu ce a koma na da ba. Dan irin koyarwa da mu mun yi koyarwa tun alli farar ƙasar nan, kana rubutu yana shiga maka, kana gogewa da dasta, har aka zo wata marker. To yanzu ma ina ji marker nan ma malami ya riƙe shi kawai, sai dai sai wani abu da ke kira PowerPoint presentation. Malami ya zo yana da ya ɗan matsa wani abu ko yana baya ma rubutun. To kai kuma ɗalibi yanzu rubutu da biro ma ya zama ƙauyanci.
Kwarai da
Kana da smart devices ɗinka, ko note ne za ka ɗauka. In assignment aka yi, typing za ka yi ka tura. In ba dai yadda ake koyar da handwriting ne a ce nan ba, to sai ga rubutu da biro ma ya zama ƙauyanci.
Kwarai da gaske. Na'am, to ranka daɗe, har yanzu dai muna ɓangaren ilimin naka da muka ji a cikin tarihinka. Bari mu duba mu gani, ma iya cewa ka sha wato ƙalubale wajen shiga harkar makaranta ɗin idan muka kwatanta a baya, ko wasu ne suka ɗauki nauyin karatunka, ko za a iya cewa daga gida ne aka ce sai dole ka matsa, kuma me kake iya tunawa da irin wayannan ƙalubale a lokacin karatunka?
Eh to lallai karatu dama na tashi iyayena sun cusa mun son sa. Don kamar da na cewa ma'aifina lebura ne, ƙaramin ma'aikaci ne, ya ina iya tuni da yake ɗauka ta a kafaɗar shi ya kai ni makaranta. To sai Allah ina gama firamare na Jos nan bai ba da na dawo Gombe a can ɗifa kafin a saka ni, an saka ni kenan zan tafi form 1, Allah ya masa rasuwa.
Allah sarki.
Saboda haka wannan gatar iyaye kuma na rasa. Alhamdulillahi, 'yan uwa da 'yan aikin da nake yi shi nake tafiyar da kaina. Kuma nan ne ya ƙara min hazaƙa. Naga duk inda nake a makaranta sai na yi aikin abun nan na hannu. Na yi lambu, na yi shoe shiner, na yi dai wani yankan farce ne dai ban yi ba. Saboda haka da aski, aikin wanzamanci ban yi ba. Amma kaga goge takalmi, in samu taro sisi, kwashe bola, duk na yi wannan. Mun ƙirƙiro tun a wannan lokacin environment, za mu je gida mu ɗan rubuta musu takarda ga risiti, muna ba su sati sati. In bola ya cika mu zo da wheelbarrow mu kwashe mu kai ainihin incinerator. Su kuma su biya mu. Duk wannan aiki neman kanmu da zimmar mu samu. A lokacin makarantar mu ba ma biyan school fees, gwamnati ta ɗauke har muka gama secondary, har muka je university akwai abin da ke kira burglary, ana ba mu. To wannan lokacin hutu muka nemi aikin kanmu. Da kuma duk wani lokaci a yi. To kusan lokacin da in muka samu burglary ɗin nan, to mukan ɗan dakata ko ba ma fita neman wasu aikace-aikace. To nakan yi kuma amfani da su wajen karatun islamiyya. Yauwa sai mu yi. To ba na yin aiki sai akwai bukatan kuɗi, kuma da na samu kuɗin sai in ajiye. Na ɗauke shi ne ko wani SPV ne da ake kira Special Purpose Vehicle. Yauwa, ba wai dindindin ba. Na samu ƙalubale da yake ni ne kaɗai babba namiji a gidanmu, duk 'yan uwana da mahaifiyata duk suna kanmu. To saboda haka wani za ka je ka yi don ka taimaka musu. To shi yasa ma na ɗan yanke da na zo na bar Zaria na zo Kaduna Polytechnic, na ɗan rage saboda na ga karatun 'yan shekaru ne kaɗan zan gama don in samu aiki. To sauran ayyukana har zuwa su masters da sauransu, ka PhD kam na riga na bar aikin gwamnati. To wannan na yi through in service. To ya taimaka. Duk da lokacin da na fara aiki har na bar aiki a gwamnatin jihar Bauchi, albashi na ban taɓa kawo shi na ciyar da gidana da shi ba.
Yau masinjoji da wayansu masu wannan domin kafin watan ya zo ina koyarwa islamiyya, dan kuɗin mai da ake bani, ina gyaran rediyo, ina gyaran talabijin, ina wayarin na gidaje. To kan wata ya zo na ma samu ninkin ninkin ba ninkin kuɗin wata na. Saboda haka har na bar aiki ba na karɓan kuɗin albashi. Ina karɓa, amma da an kawo sai in samu da kashiya, sai in ce a raba wa mutane. Kuma na ɗan riƙe wannan har na gama ɗan majalisa a jihar Gombe, albashi na shi ma rabarwa nake.
Na'am, masha
Dan wannan sana'o'in da nake yi Sun taimaka.
sun taimaka.
To shukuran la fakaran, kuma yanzu ɗin kusa suna daga cikin abin da suke riƙe min siyasar tawa. Dan da mun ta'allaka da siyasar kaɗai, da watakila an ji sunanmu ko a ICPC ko EFCC ko wani abu, da dole za mu ɗan tankware saboda demand ɗin da bukatun siyasar gaskiya yana da yawa.
To wannan haka yake, ranka da ina ganin ba za mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo sai shirin ya ɗaura. Masu kallon mu, kuna kallon shirin na Dashen Alheri da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda a shirin muke tattaunawa tare da Dr. Abubakar Yunusa Ahmad Ustaz, wanda yake dan masanin Yamaltu Kangiwan Deba, wanda yake kuma dan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Yamaltu Deba a nan majalisar tarayya. Inda a yanzu kam da haka kuma za mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ɗaura, a dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dashen Alheri, inda muke tattaunawa tare da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Yamaltu Deba a majalisar tarayya ta dokoki, inda wato Honorable Dr. Abubakar Yunusa Ahmad Usas, ɗan masanin Yamaltu Kangiwan Deba kuma Batarin Gwana. Ranka dai da barkanmu da dawowa ta cikin shirin.
Barka ka dai kuma masu sauraro.
To kafin mu tafi a cikin tarihin ka, ka zayyano wasu ababe da yawa wanda na san masu kallo, wanda na san 'ya'ya da jikoki sun ji wasu ababe da ba su taɓa ji ba, domin ko mu ma 'yan jaridu da muke bibiyan ka a shafukanka da kuma shafukan sada zumunta da irin hirarrakinka da muke bi, mun ji ababe da yawa wanda ba mu taɓa jin su a cikin tarihin rayuwarka ba. Ma iya cewa sai dai Allah ƙara rayuwa albarka. To idan muka dawo a ɓangaren misali yanzu, idan muka dubi wajen lokacin da ka kammala makaranta wajen samun aikin yi, shi kuma ya za ka bayyana ƙalubalen da ka samu a wajen wato samun aiki?
In ka duba lokacinmu, ba za mu ce gaskiya an wahala wajen samun aiki ba, amma duk da haka ana samu. Kuma musamman mu da muka karanto abin da ya shafi injiniyarin, to samun aikinmu ya zo da sauƙi, musamman ma da na ce ni koyarwa zan yi. Saboda haka yana da wuya ka samu injiniya ya ɗauki alliya ko ya je aji a wancan lokacin. Kuma ya haɗu da ana da shauƙi, ana ƙishirwan malamai da za su koyar a makarantun koyon sana'a, su vocational training centers da su technical colleges ɗin. To saboda haka ni gaskiya ko da na fito, 'yan watanni kawai muka yi a Teacher Service Commission, na ba da takarduna. Akwai lokacin wani Alhaji Bello Gamawa yana aiki a gurin, sai ce muna neman irin ku. Saboda haka na je karo na farko aka min interview, kafin kwana 3 appointment letter mu ya fito.
Baka sha wahala Na'am.
Ban sha wahala ba gaskiya.
To idan muka dubi shi siyasan karan kansa da kake ciki a yanzu ake damawa da kai, wanda mun hango ka a majalisa kana tashi kana ba da gudumawa ba ɗaya ba biyu ba, mun dudduba muna ta, domin ko kafin mu zo nan muna kan duba shafinka ne na majalisa, inda irin ayyukan da ka gabatar a mazaɓarka da irin kuma ƙudurorin da ka kawo a majalisa ɗin. Bari mu fara da kallon wato shi siyasar taka tun daga farko. Ma iya cewa tun daga makaranta kana da daman sha'awan yin siyasa, ko ka yi siyasar a makaranta, ko kuma dai wani ne ya baka sha'awa har ya janyo hankalinka na cewar kai ma kai kana ganin za ka iya shiga siyasar nan, kana ganin akwai irin taka gudunmawa da za ka iya bayarwa?
Alhamdulillah, siyasa gaskiya ban shiga don kowa ba. Babu wanda ya burge ni a siyasa. Sai dai ita kanta ce siyasar Ta burge ni.
ta burge ka.
Ka san da bambanci.
Akwai bambanci da yawa.
Kuma ita kanta siyasar ba kawai na wayi gari ba ne na ji ina santa. Tun tashi na daga firamare, tun da aka yi tun aji ɗaya, ina ji ake bibiya ta da shugabanci.
Duk azuzuwan da na yi, na yi monitor. Da na zo ƙarshen makaranta ta a firamare, ajin mutum muna na shida aka bani deputy head boy. Har na zo aji bakwai na yi head boy a firamare. Sannan duka ajinmu abinda muke yi da ni ɗan gaba-gaba ne. Kullum ni nake yin first, don in na ɗauki biyu ma a aji kuka nake, ina ga na faɗi in na zo na biyu a jarabawa. In dai ba ɗayan nan na ci ba, to kuka nake. To muka je secondary, kazalika ina monitor a form 1, form 2 ina monitor, form 3 aka ban junior prefect, form 4 aka ban deputy house captain. To tattare da wannan ina form 4 ɗin kuma nan na ajiye karatun boko, don a aji biyar ba malami, ban zauna gaban malami ya koya mun ba. Na ƙare karatu na na secondary school. Bila hasalin ina koyar da form 1 mathematics don ƙarancin malaman lissafi a makarantar mu fa. To wannan na zo form 5, sai yan form 1 ɗin nan da aka kawo form 2, ni na ci gaba da riƙe musu.
Kana karatu kana karantarwa.
Yawwa, sauran karatu kuma da kaina. A lokacin su Nobel ɗin nan, su James Hadley Chase, su wane ne, in dai mai shafi 100 da wani abu ne, bai kai 200 ka mai 200 da na karɓe shi da safe, kan yamma na maida ma kayanka, na karance shi cover to cover.
Ka gama shi.
To haka nake karata su literature ɗin nan, su Macbeth, su waye-waye duka. A aji uku da na ɗaukar literature. To ma'ana ina kuma shugabancin. Na zo ne head student a form 5. To da muka je School of Basic Studies, nan ma aka ɗora min shugaban ɗalibai, kuma na zo na zama na'ibin liman. Ni ne ladan kuma na'ibin liman. To kaga duk waɗannan abubuwa kamar ya shishirya ne irin mu'amala da yadda za ka yi siyasar zama da mu'amala da mutane. To da na zo na dawo Kaduna Polytechnic, sai ma na shiga siyasa har na zama president na student union.
A makaranta.
A makaranta. To muka kawo ci gaba da yawa har muka kammala makarantar. To kaga waɗannan shine kusan yaban shauƙi. Da na zo ina aikin gwamnati nan, sai nake ga siyasa ta zo. In ka lura, yawancin aikinmu lokacin da muka zo muka fara aiki, abin nan Shagari 83, an ɗan yi zaɓe kaɗan, Buhari ya karɓa. Buhari ya zo, Babangida, har aka zo Abacha. Shonekan ɗin tukuna kafin Abacha. Kaga duk sojoji ne.
Sojoji ne.
Babu structure a ƙasa, amma ana siyasan a wani level kuma duk kaga na participating. To a nan 1993 ne na ga wato gudumawa babba da mutum zai ba da sai ya shiga siyasar. Siyasar ta zama wani irin madafa ce ko mahanga ko kuma dai wata kafa ce wanda duk wani mai gwagwarmaya zai iya kawo ci gaba. To tattare da kuma duk waɗanda muke zaɓa daga kan ciyama na local government da kansilolinmu har suka yi ciyaman ɗin, suka yi 'yan majalisar jihohi, sai nake ganin kai ana ƙarancin daraja wayannan mukaman, saboda ana saka mutanen da nake ganin kaman ba su cancanci wannan gurin ba saboda ɗabi'un da mu'amala. Saboda haka ganin kashinsu da nake ga inda ni ne a gurin zan kawo ci gaba. Don duk lokacin SBS da muke shugabanci mun kawo abubuwa da yawa da muka yi.
Fiye da wannan.
Masallacin Iksa mu muka gina ta da dai makamantu. To irin wannan da kuma a student union din mun kawo abubuwa da yawa. To da muka zo nan ina Kaduna Polytechnic, har su Asiya buses na su waye duk muka yi aka sa a gida. To sai naga idan mutum yana mukami, farfajiya ce da ka samu na ka samar da abubuwa da yawa wanda wasu sun yi gabana, kuma bayan na tafi wasu sun zo bayana, sai naga duka dai sun kasa abin da na yi. Wanda suka gabace ni da na zo na ɗora akan abin da suka yi, don ina ganin abin da suke yi ya kamata. To da damar tawa ta ƙare, na kuma bar makarantar, kuma sannan wanda suka karɓa bana ina bibiye su, sai na ga sun kasa ni kuma. To nan ne na gano cewa watakila akwai abin da zan Allah ke nufi na da shi in bawa al'umma. Da kuma karance-karance mu da muka yi na addini, sai muka ga shugabanci ga shi ga yadda yake. To dole ka sa tsoron Allah, ka sa kishin ƙasa. To ni ko sai na ga gaskiya Na nemi suwaye masu kishin ƙasar nan na allaku da su, in ta'allaku da su, ko suwaye masu wannan abu, sai ga kowa na je na jingina, sai ga kowa ya ɗebo to aljihunsa.
To.
Kowa ya ɗebo aljihunsa.
Ya saba da naka.
Jifa in ta wuce kan shi ta faɗa kan kowa ma.
Subhana.
To duk sai in ga ba irin wannan nake so ba. To alal haƙiƙa shi mai girma gamna, lokacin da na zo muna aiki a Bauchi, Ɗahiru Deba, da na ga yanayinsa yadda yake kamun ludayinsa, sai na ga watakila yana da wa'yansu haiba ko ɗabi'u kusan wanda suka sha'awatar da ni. Na ga to ni ma yadda nake na ɗauka ko ni kaɗai, sai na ga shi ma ɗan siyasarsa yana irin wannan abu. To shi ne na ya sha'awar, to bari in fara, tunda yana gamna ni in nemi chairman na local government. To Allah dai bai nufa na yi aiki a ƙarƙashinsa ba, amma kuma na matse shi, na zama yaron ofishinsa, na zo na zama ɗan aikan shi, na zama har ma ina zuwa ina kai wasiƙa, tun yana rubuta min in je in karanta a madadinsa, har na zo sai dai ya ce min je ka guri kaza a ka wakilce ni da ka in tsara. Tun ina rubutu an kawo yayi vetting har sai ma ya tura ni. To gaskiya ya bani mentorship, saboda a lokacin akwai ƙuruciya. To ya yi ƙoƙari ya tattaka birki wayansu abubuwa duka. To kuma ya ga lalle shi ma ya ga sha'awar siyasa ce a jikina. Har na tambaye ce me yasa ba zai jawo wayansu, ya ce ai a siyasa ba ka jawo wani, don in ka jawo wani zai ɗauka liability da komi a kanka yake, kuma duk abin da ka masa ba zai yaba ya gano ba. Gara ka samu mai sha'awar siyasar wanda yana so ya ba da kanshi a siyasar, duk wani abin da ya samu a siyasa ta zama ribar kafa. To ya koyar da ni wannan.
Masha Allah.
To saboda haka ka ji shiga ta siyasa, siyasa ce ta burge ni, kuma na ga zan yi. To alhamdulillahi, dan a yanzu in ka tutse ni a wannan program ɗin ka ce in faɗa maka nasarorin da na yi daga 2015 ma tukuna, alif 2015 zuwa yanzu, to gaskiyar magana ba zan iya gaya maka 100% ba.
A siyasa. Wai.
Wani ma na manta na yi, saboda ni aikin ne a gabana, jama'a, ko yaushe jama'a ta. Saboda haka kamar da na ce maka, har yanzu ayyukokina na kamfanin komi na kan ɗauki kuɗi ma in saka shi a harkar siyasa ta, wanda in ba shi ɗin ba da ko dai in gaza ko kuma 'yan siyasa su ce min na gaza. To shi yasa ka ɗauki maganan taimako, wanda da yawa wasu magabata na sun ɗauki ba da kuɗin nan da kuma sun ɗauka siyasar ta ƙare ta. Ni kuwa ɗan alheri in taimaka maka ban ma ɗauke shi a babin taimako ba ko kaɗan. Wannan ihisani ne, in kana damuwa na ga ina da shi in maka, amma ban ɗauka shi ne muradi ba. Muradi na in kawo abin da zai tabbata ko bayan bana nan 'yan gaba su ci moriyar shi. Tunda na tabo na san taɓarɓarewar ilimi, in ba da ƙarfi wajen ilimi. Ɗan taimakon da na samu ɓangaren gona, noma, in ba da. Ɗan abin da zai kawo don lafiya da providing na infrastructure na samu dama na yi wannan. Dokoki mu inganta shi, wanda dama aikinmu ne. To nakan fita har aiki, idan yaro ya aika wani ya nemi ya yi application a wani guri, in na sani nakan bi masa. To da yawa kuma mutanenmu sun jahilci tun da kana ɗan majalisa to ka zama employment officer, dole ka tashi kuma ka je kana bin office office kana neman employment. In ka haka babu laifi, amma aikin na da yawa. To amma duk da haka dai muna ɗan tsakurawa a ciki. Shi ma za ka ga daga alif 2000 zuwa 15 ɗin zuwa yanzu muna kai, ko satin da ya wuce nan ma an samu mutane guda biyar jiya jiya ɗin suka mun text cewa sun gama documentation ɗinsu. So ana kai. To in kai lissafi, ina ji muna da mutane sama da 100 da muka sa su a gwamnatin tarayya. Sun fi yawa a wasu ma'aikata don na samu dama a wancan da yawa. To sauran kuma dai ɗaya biyu, ɗaya biyu, ɗaya biyu, ana daga ɓangaren soja, sojan ruwa, sojan sama, sojan ƙasa, da abin da ya shafi ɗan sanda, immigration, custom ɗin, da dai duk waɗannan abubuwa, civil defense ne, waye, da kuma dai mainstream academician ne, graduate assistant ne, a'a ma'aikata ne a ma'aikatu duka, ma'aikatan sojoji, ma'aikatan kaza, civilian masu aiki. To duk wannan ni yanzu in ka ce na ƙirga su ban sani ba, amma muna da record ɗinsu. Sai dai in na duba, amma haka da ka ba zan iya abin da ba. Sannan inganta ilimi ɗin nan ya shafi bawa yara, mu ɗebo su daga street, mu yi remediating papers sun gama sakandarin, saboda taɓarɓarewan ilimi Mu tara su wata 3, wata 6, a yi coaching ɗinsu, su gyara papers su, su samu minimum requirement na shiga university. A yanzu muna lissafi mun kusan mu 1000, mun wuce 900 ne. Ba mu cika dubun ba, amma mun tasan mu 1000 in an haɗa da wanda muka yi kwanan nan, yara 120. In ka haɗa su akan wanda muke duk shekara daga wannan fa mun faro ne 2015.
15,000 ne kawai wannan.
Yawwa, to saboda hakan kai lissafi shekaru ne 6 ko 7. To mun samu haka. To kaga nan ma wanda muka ɗebe su muka sa su a jami'a, a cikin wayannan first set ɗin yanzu su za su kammala NYSC ɗinsu. A kowanda suka fita da first class, a kowanda su ne suke da prizes na abin na ko wani ɗan kwadan ɗan Bafulatani da ma ya yi accounting a Kashere, kuma shine best graduating student.
Masha Allah.
To ire-iren su muna nan da ba za mu iya ƙirga su ba. To sannan wa'anda suke makaranta muke taimaka musu nan ma da 'yan dabara, saboda dambun ya yi yawa, sai da 'yan dabara da dai kawai wai bugu in yawa na ka kawai ake karewa.
Eh, lalle kam.
Yawwa, dan aka buge kan, to gare dai kawai ka kare kan duk wani gangan jiki ma abu ga ma damar kai ya tsira, to alhamdulillah.
sauƙi.
To ire-iren wannan muke da muna da dama da capacity na a yi su duka, to ba zai yiwu ba. Kuma ka san ko yatsun mun nan ma Allah bai halice mu ɗaya ba. Dole wani Allah ya daraja shi akan wani abu. Saboda haka zaka tara mutane duka ka sa, sai ga mutum ɗaya biyu Allah ya ciyar da su gaba. To duk da yanda ya zo mana muna nan. To taimako na aljihu irin wannan, sai mu ga watakila ko 'yan ribar da muka samu ko ɗan wani abu mu taimaka wa mutane.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Amma in ka ce kuɗin da ake biyan ka ne a majalisa, ko a majalisa za ka nemo kuɗin ta hanyar aikin majalisa, to sai ka sake hanya. To wanda hanyar ce ko ba ma so mu sake.
To ƙwarai da gaske. To ranka ya daɗe, mu waiwaya daga farowar ka zuwa yanzu gaba ɗaya a rayuwan, wani irin wasu ƙalubale kake ganin ka fuskanta a rayuwa wanda misali kakan iya tunawa da su, wasu kuma kawai kana ganin ka bar su kawai sun tafi?
To babban ƙalubale dai bai wuce duk wanda aka ce maka ya tashi maraya. Ai ka san abubuwa da yawa a lokacin. To amma da na girma, in na yi dibi baya, duk wani abin da sauran ƙalubale, wallahi ban yi nadama ba, saboda hanyoyi ne na ɗauke su na tadribi na ga zuwa yau. Wato wani hanya ce ta darasu wanda da ban bi ba, watakila da nake nan ɗin nan da na wofintar da mukamin da na samu.
Subhana.
A can dai da yake bani da mahanga, wahala nake sha. Amma kuma ashe makaranta ce Allah yake sani a ciki. Saboda haka duka ɗin experience ɗin su ne suka zama experience ɗina, wanda yau in na zauna zan iya gaya wa wani ko bai kai ni ba ma a maraici, zan iya in ba shi shawara ta yadda zai wuce ƙalubalen da duk yake gani. Kuma zan iya ce masa wancan abin da ka yi wallahi ba ƙalubale ba ne, jarabawa ne Allah yake maka, kuma shirya ka ne, daidaita ka ne zuwa ga wata abin da za ka hanka gaba. Ma'ana zan shajja'a shi, zan ba shi abin da Turawa suke cewa encouragement. To ka nan na zama malami mai shiryarwa ta wannan ɓangaren. Saboda haka an same su kai ko zama na yi da mutum nakan koyi darasi. Zagi na yayi, wulaƙanta ni yayi, ilimi ne bai kai ni ba, basira ne bai kai ni ba. In na samu wani bai kai ni basira ba, sai in gode Allah da hannu na fishi. Kuma sai in ci ashe da bani da basira da haka zan yi, sai in ƙara shukuri. In na samu wanda ya fi ni, to kuma gaba ƙarƙantar da kaina nake na koya. Sannan daga cikin ɗabi'una, in na zo muna hulɗa da kai, ko da na sani ban nuna ma da farko na sani, sai na shaurare ka. In na ga ka faɗi duk abin da ka faɗi na baka faɗi wani sabo da na sani ba, kuma ina da sabuwar ilimi ingantacce fiye da taka, to zan so ni ma in nuna maka. In ka karɓa alhamdulillah, in baka karɓa ba kuma shi kenan. To saboda haka duk irin wannan wanda kuma na masa bai karɓa, da yawa sukan ce min na fiye girman kai, na fiye jijji da kai, na fiye nuna ilimi. To ni mai ilimi ne ya san mai ilimi. Jahili bai gane malami. To in har ka yarda ina da shi, to ka tsaya min ka koya. Amma kuma wani daga mutum ya yi jajin ɗina haka, sai ɗauka iliminsa ma bai kai ba. Amma kuma abun farin ciki gare ni, kamar da na ce ma da bai ban haushi, sai an ɗan matsa ɗaya biyu, shi mai wannan maganar Da zai zauna da ni ko zai samu labari na ko zai zuba min ido ya bibiya ta, sai ya ga ya rena wa kanshi, sai ya ce da ya sani da bai faɗi wannan maganan ba.
Allah sarki.
In kuma ya ƙi bin abubuwan da na faɗi, zai ce zai yi da na sani. To ka san kuma an ce ɗan da na sani baya girma. So a taƙaice, a rayuwata zan iya cewa gaskiya babu wani abu sai dai ƙalubale muna tunkararsu ko a yanzu.
Lallai ka.
Babban ƙalubale da nake jin takaicinsa shine jama'armu an jahilci meye siyasa. Jama'anmu sun jahilci me ake nufi da wakilci da governance. Kamata ya a siyasan nan mu san siyasa ita ce hanya karɓaɓɓiya duk duniya yanzu, shi ake kira demokaradiyya. Kuma dole mu fita mu yi demokaradiyyar nan, kuma mu so shi, mu rungume shi. A rashin sanin demokaradiyya za ka ga mutum ya ƙi ya je ya yi rajista. Yanzu haka ana rajistan zaɓe, ka bi INEC, ba na ji rajistan kundin nan ya kai 150, miliyan 150. Kuma ai muna da mutane da suka kai a musu rajistan kusan haka. Dududu yanzu in an kai a ce miliyan 100. Sannan in an zo duka ka ɗauki wanda suke kaɗa ƙuri'u a shugaban ko nauyin shugaban ƙasa, nan ake gane yawan masu jefa ƙuri'a. Ban mu taɓa samun wanda aka jefa ƙuri'a wa shugaban ƙasa ya kai miliyan 50 ba. Ashe mafi yawan mutane kai ƙalilan ne ma suka ɗauki siyasar wani abu. Amma yau da za ka buɗe kafafen yaɗa labarai, duk wanda ya samu dama da wanda ma bai samu ba, a kasuwan garinsu ne, a shagon ɗinki ne, yana zagin shugabanni. Alhali kuwa kai ka ƙi ka taimaka Shugaban nan fa wajibi ne.
a gyara.
Sai sun zo su muku aikin ƙwarai. Idan ba ku zaɓe su ba, ba za su je can ba. To kai ka ƙi ka zaɓa, mafi yawan ku kun ƙi ku yi zaɓen, sai ƙalilan suka zaɓo muku. Suka saka. Sannan kuma ku zo kuna zagi. To abin da ka ƙi ka yi participating, me naka na zagi? To wannan abin yana ci mun tuwo a ƙwarya. Ga masu hikima suna cewa ma la yatimmul wajiba illa bihi fa huwal wajib. Duk wani abin da abin wajibanci ba zai yiwu ba sai da shi, to abin ne wajibi. Dole ka je ka yi shi, don in baka kau da shi ba za ka cimma wajibin naka.
Ƙwarai da gaske.
To amma ga hanyar kuma shine mafi hanya ɗaya da zai ɗora mana shugabanni. Duk wanda ke tunanin ni ina da ɗan gaban goshi ne, ina da uwa a murhu, za a ɗora ni, to lokaci fa kan mage na wayewa, yana wayewa, don har yanzu bai gama wayewa ba. Saboda haka aikinka, natijarka, ɗabi'unka, kirkinka da sauransu su za su kai ka ga gaci har jama'a su tsamo ka su ce ko ba ka so kai za ka wakilce mu, kai za ka shugabance mu. To kuma jama'a a san bambancin shugabanci da bambancin wakilci. A madafun nan akwai ɓangaren executive na shugaban ƙasa da mataimakinsa, da kuma wanda aka bashi mukamin minista, da wanda aka bashi DG da head of NBA da sauransu. Wannan ɓangaren executive ne, su suke da vote. Akwai ɓangaren judiciary, Su shari'a ce kawai tasu.
Zartaswa.
Sannan ka zo ɓangaren masu dokoki, mu kenan. Mu ɗin nan kwabo ɗaya ba mai, amma sai ka ji a ce ana kashe mana kuɗi. Abin takaici, rashin sanin abin da ya kamata, wanda da duk jama'a ma sun gano wannan legislative arm of government, ko a state ne ko a ina, shi ya kamata a ƙarfafa, don su ne ya kamata su zama suke da ma'ana aka ba su takwabi da sanda da tsumagiyar checking executive don a sa su su yi tafiya akan turba na gari. To kuma sai kullum aka zo kawai dan ni ina nan Abdulfatah mun tayi da shi, ya zama sai ana cewa kuɗi. Ina kalubalanta har yanzu, wani kuɗi ne ɗan majalisa ke samu? In dai akwai kishin an zaɓa mutanen ƙwarai, ku ɗan majalisar nan da bazar ku yake rawa. To sai a je mazaɓar tasa a ga ƙalilan a cikin mazaɓar tasa ma suke da ƙuri'a har suka jefa mishi. Kila yau in ka tafi jiha ka same su akwai wajen miliyan 2, ka zo ka samu kamar yanzu Yamaltu Deba, masu jefa ƙuri'a a Yamaltu Deba watakila an kai 200,000 ko 300,000. Amma dududu in aka jefa da ƙuri'a ta da ƙuri'ar wanda ya ci maka yaba, duk in an tara da kari da ƙyar ya kai 150,000. Kaga ba mu kai rabi ba.
Ƙwarai da gaske.
Ashe mutane kaɗan ne a Yamaltu Deba suka zaɓe mu. To amma mafi yawa kuma Za ka samu wani ko katin zaɓe bai da shi yana ihu. In kuma wanda kuma ya samu katin zaɓen ya saida shi 1,000, 2,000, wani 500, wani ma 300.
Subhana.
Wani an zo an yaudare shi. Wani esco ne wanda tun da ke tashi na ake jam'iyya a nan, esco ba sa neman cika takarda, sai dai a saya musu. Amma da an saya musu zama tollgate. Duk wanda ya zo zai jefi ƙuri'a kuma a walfata ne sai sun karɓi 50,000. In wannan ya zo a bashi, in ya to wanda ya ba da da highest bidder, ba fa ƙoƙarinsa ba, ko ɓarawo ne ya je sato kuɗinsa, ma damar ya kawo kuɗin ya ba su, to wanda ya biya kuɗi mai shi za a zaɓa. Sannan kuma sai su zaɓi wannan mutumin, kuma wai suna bukatan ya zo ya musu adalci.
Subhana.
To kaji abin da yake ban takaici, wannan babban ƙalubale ne
Na'am. To gaskiya ne.
a harkar siyasa.
To ranka daɗe, bari mu dubi ɓangaren tafiye-tafiye na ƙasashen duniya. Ma iya cewa yallaɓai, kamar da ina da ina ya je, kuma me ya hango, me ya hasashe wa Najeriya? Irin misali a ce a ina ma da a ce ƙasar mu Najeriya ita ma tana da abu kaza ɗin nan.
To na farko dai a Najeriya nan na yi tafiye-tafiye, kusan babu jiha a Najeriya da ban je ba, kuma na yi aiki. Idan ka ɗora nahiyar mu ta Afirka maso yamma, West Africa kenan ko, nan ma ba ƙasan da ban je ba. To gaba ɗaya dai mu ce in ka kasa duniya kashi shida, continent, to continent ɗin Afirka dai ba ƙasan da ban je ba. Kuma ina daɗa jaddada maka, Najeriya babu ƙasashe a cikin Afirka wanda yake da ni'ima da ya kai Najeriya. Gambia nan, bari in baka Gambia nan, ba su da dutse. Duk wani abu da ka sani, rocks ko wani abu, ba su da shi, sai Jigawa kawai, yashi. Saboda haka in za a yi gini, me ake kira importation ake. Kaga wannan ba ƙaramin ni'ima muke da shi ba.
Shigo musu da shi.
To wannan ɗaya kenan. A Najeriya ce duk ƙasashen Afirka za ka ga duk wani abun da ake noma shi a duniya, idan ka zo shi Najeriya ka zai za a yi shi sa ke ganin 'yan China, 'yan Japan, 'yan ina suke zuwa. To ƙasan Afirka kenan. Akwai wasu abubuwa da yawa da su ma suna da shi, ba mu da shi. Amma duk inda ƙasar da ka je, abin da muke da shi, in ka je Namibia, abin da suke da shi na coastal, mu ma muna da coastal cities, sai dai kawai ba mu gyara namu coastal city din ya kai nasu ba. A nan ne kuma suke samun kuɗaɗen shiga. To yanzu kamar Gambia, tourism shine babban abu mai shigo musu da kuɗi. Ba su da filin noma yadda muke da shi a nan Najeriya. Yanzu audugan ne, shinkafa ce, kokon ne, gyaɗan ne, duk wani abin da ka sani ana noma shi, wallahi yana yi a Najeriya. Mu asparagus ma mun yi shi a Yamaltu Deba. To in ka tafi America kuma, ƙasan America ya rabu, akwai North, akwai South America, North America da South America. Su kuma idan ka je, duk komi da ka sani da muke da shi a nan, musamman a Najeriya, to can ma ba su da shi. Rayuwar kawai 'yan cuwa-cuwa ake ta yi ne. Mafi yawancin America yanzu in kaɗe ma'aikatansu na health, na engineering, na kaza, idan ka cire bare 'yan Afirka, to kaɗan ne suke 'yan America.
'Yan asalin ƙasa.
Ƙwarai. To haka in ka je Turai, Turai ya kasu kashi biyu. Akwai Turan Ingilishi, wanda kamar su Ingilan da makamancin ƙawayenta. Da na Faransa da wannan duk Europe ake ce musu. Amma yanzu Ingila ta fita daga cikin Europe.
Tarayyar.
To in ka ɗauki ƙasan Faransa, su Fari, su wane ne duka, su ma idan ka je sai ka ga abubuwan da muke da shi a Najeriya da kuma Afirka kacokau, su ma can Allah bai musu kuma shi ba. Kuma dukkanin ƙasashen nan, su Indiya ne, su Pakistan ne, idan ka je Asia kenan, da China da Najeriya aka dogara. Yanzu China gaba ɗaya ka yanke alakata da mutanen Najeriya, yawan population ɗinmu, in ka ce ka yanke, to China kanta duk investment ɗinta wasu ƙasashen Afirka, in ka hana ka toshe mata Najeriya, wallahi ka karya ta.
Kat. Lalle.
Saboda haka duk ƙasashen da kake ga da Turan duk sun san da haka. Najeriya yau da za mu samu shekara 10 na zaman lafiya, babu tsangwama, babu komi, To ni na maka ta babban mahaukaci, duk duniya ba wanda zai kama mu. Amma yanzu mutanen ƙasan waje da Faransa ne da ina su suke tada mana rashin zaman lafiya, da mu kuma ƙidahumancinmu da rashin sanin abin da Allah ya mana. Ta wani mai magana yakan cewa da wani abu akan matan sarki, da tana da ido da ta gani. To saboda an makantar da mu, ba mu san me muke ɗauke da shi ba, ba a san ni'imomin da ke lulluɓe da mu ba. To shi ne wa'yancan suke ziga mu faɗa. Ni in ɗauki takwabi, ba Fulatani ya zagi ba, ya faɗa da Bahaushe, Bahaushe ya faɗa da Fulatani, abin da ke faruwa a Zamfara. A shigo nan a zo bandit, abin da ke faruwa a Niger. Na Boko Haram kam an haɗa mu da addini. Da can 'yan kiristocinmu da muke da su da musulmanmu, wanda in ka je nan jihar Katsina ma, ka je Matazu, za ka samu gida ɗaya da Kirista da Musulmi. Ballantana mu can da aka mana cune, da ake ta tura mana mutane, kaga duk an tashi. To ba mu san bambancin addini ba. Joseph Tarka ya tashi da Sardauna da su waye za su taso, duk suna aiki ba Sardauna yana yi gadan-gadan. To aka shigo mana da Yahudanci da Kiristanci, aka zo aka haɗa mu faɗa da juna. Duk dai wai hanyar rashin zaman lafiya. In mun gano nan mun kulle nan, a walwale mana wancan. To da za a bar mu Najeriya mu zauna, abin da ya wace ya wace na kai har Australia, ka gani shi ne ake cewa bangon duniya can ko su Bangkok su duk naje, kuma duk aiki ya kai ni. To abin da kawai muka ɗauko, da za mu samu zaman lafiya na shekara 10 a jere, kowace irin gwamnati muke da shi, muka samu dai zaman lafiya, peace and stability, yan gutsiri tsomin nan yan waje suka bar mu, to ina tabbatar maka babu ƙasar da ta kamo Najeriya.
Na'am, to masha Allah. To ranka daga farkon tarihin rayuwarka akwai abin da ya kamata a ce masu kallo sun sani. Ma ya cewa ranka daɗe, daga yaushe ka yi aurenka na fari da kuma 'ya'ya nawa yanzu, iyalanka nawa?
To, na dai aure a mid 80s. Sannan yanzu ina da mata huɗu cir.
Masha Allah.
'Ya'ya kuma 21. In ba na bata a lissafi ba, ina da 'ya'ya mata sun kai ko 11, sannan 'ya'yan maza kuma 10.
To masha Allah.
Wanda suke a raye, dukan suna raye.
Na'am. To ranka daɗe, idan muka dawo ɓangaren sutura na kayan sawa da kuma abinci, ma iya cewa ranka daɗe shi wanne fi sha'awa?
To duk dai kaya da ɗan adam zai saka ya rufa masa suturarsa, ya yi shiga ta kamala, suna burge ni. Akwai abin da muke cewa namu na al'adarmu ta ƙasar Hausa, irin wannan kayan da ke sayar da shi Morocco, eh.
Kaftani.
To mafi yawan kayana suna da su, wanda kusan nakan ɗinka wasu ma samfuri in ba ka kiyaye ba. Yanzu jiya da ka gani za ka ce kayan da maimaita. To amma in ka lura akwai ɗan canji. To haka ina da su da yawa, amma na fi sakewa irin wannan yanayi saboda aikina na engineering ko wani lokaci na koyarwa. Amma kuma ina sa babbar riga, sai dai duk sanda na saka shi, in saka shi ne saboda biki ko yau za a yi taro ko wani meeting, amma da na fito na kan rataye shi in zauna da yar ciki ɗin. To saboda haka irin shigan nan da ka yi na me ake kira Niger Delta, su ma na kan shiga saboda sakewa. Amma kamar wasu shigan akwai guraren da ba na iya yi. To in na fita ƙasan Turai, gaskiya irin wannan koftan ma ba na saka su. Sai dai ƙila ƙasar Larabawa, ko na je Morocco, Maghrib, ko na je su Turkey da ake ganin wannan. Amma mafi yawanci ko a can ƙasashen na fi sa jacket, suit. Yauwa, don in ka tafi ka ɗan yi kama da su, to renin yana ɗan raguwa kuma na ɗan martaba ka. Dan in muka sa irin wannan kaya, in ba mun buɗe ba, muna saka shakku, muna sa mutane suna ɗauka alhakinmu. To amma sai mu ma mu je mu shiga suit ɗin mu yi magana irin su. In ba mun buɗe baki ba a sanin mu su waye.
Na'am, to ɓangaren abinci fa?
To ɓangaren abinci, gaskiyar magana na fi son cin tuwo. Amma mun tashi cikin zamani tuwon dawa, tuwon gero, to yanzu dawan ya ɓata. To a rashin tuwon dawa ɗin yanzu ina cin acca. Saboda girma ya zo da ƙoƙarin kiyaye abin da ake ci, saboda organs ɗinmu ya ɗan girma. To gudun su diabetes da dai makamancinsu, to ana ɗan kiyaye. Saboda haka na fi cin ganye Da fruit da kuma tuwon acca.
Na'am. To ranka da ganin cewar lokaci yana ta hararo mu, akalla muna da tambaya guda biyu. Abu na farko a cikin tambayoyi guda biyu da suka rage, ma iya cewa menene babban sirrin nasaranka a rayuwa?
Tawakkali, dogaro ga Allah.
Na'am.
Da haƙuri. Su ne biyu.
Na'am.
Yawwa.
Na'am.
Ka dogara ga Allah, duk abin da kake yi ka ɗauka Allah ne ke gabanka, shi ke bayanka, shi ke gefenka ta dama, shi ke gefenka hagu, shi ke sama, shi ke ƙasa. Komi ya zo ka ɗauka Allah ne.
Na'am.
Kuma ka yi hamdala, ka yi shukuri. Yawwa. In abin nan kuma da maganan haƙuri ta manzo Allah yake cewa shi yakan yi ji mamakin al'amarin mumini. Idan abin alheri ya same shi fa shakara fa kana khairan lahu.
Na'am.
Idan kuma abin sharri ya same shi fa sabara fa kana khairan lahu. Saboda haka ina koyi kullum da manzo Allah yake cewa law kana sabaru rajulan la kana rajulan karima.
Na'am.
Yau da haƙuri mutum ne, da an yi karimin mutum. Kuma ko Qur'ani ka duba, in ana bayanin mutane, inna ma yuwaffa sabiruna, sai ka dace ajruhum bi ghairi hisabi.
Na'am.
To shi yasa na fake da haƙuri, haƙuri.
Na'am.
Ai ba ma guje yakan ce mai haƙuri yakan dafa dutse da sharu ko?
Ƙwarai da gaske.
Bahaushe ne ɗan gyara yake cewa mahaƙurci mawadaci.
Na'am, tabbas. Na'am, to ranka ya daɗe, daga ƙarshe ma iya cewa yanzu ma iya cewa menene babban burinka a rayuwa? Domin ma iya cewa kusan shine ma tambayar namu na ƙarshe, babban burinka a rayuwa da kuma irin wasu ababen da ba za ka taɓa manta da su wanda kuma idan ka tuna su kakan ji farin ciki a rayuwarka a tsawon rayuwa.
To na ɗaya dai babban burina a rayuwa cikawa da imani.
Na'am.
Shine babban burina. Tunda kullum man alaiha fan, duk wanda ke kanta kan zai mutu ko?
Fan. Na'am.
To in tawa ta zo in cika da imani. Shine buri. Bayan bana nan ko yanzu ina nan, ina so a tuna ni da abubuwa da life da na yi touching.
Na'am.
Mutanen da na inganta rayuwarsu. Wa'annan shi ne babban buri na kenan, a ga cewa na bar wani babban legacy.
Na'am.
Bayan ina nan in samu wani abu wanda yake jariya ce tana gudana, ko ta walau karatun da aka koyar ko ta wani abu da aka samar.
Na'am.
To kusan wannan shi ne. Yanzu kuma abin da zan duba yanzu ya ɗan faranta min rai kaɗan, don har yanzu ban cimma burin ba.
Na'am. Na'am.
Amma ɗan abin da zai ɗan bani sa'ida ya ɗan wannan ɗin bayan tawakkali ga Ubangiji, sai in tuna irin abubuwan da na yi wanda nake touching life.
Faranta. Na'am.
Yau ina wucewa kaga wani ya ce Allah shiga wata malam ka koyar da ni, ko a'a kai ka samar mun kaza ko kaza, to ina jin daɗin wannan in na tuna.
Na'am.
Yakan ɗan ce ashe fa na kusa.
Na'am.
To wayannan su.
To masha Allah, ranka ya daɗe, mun gode sosai da wannan lokacin ka da ka ba mu. To masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya, sai kuma wani shirin idan mai kowa mai komi ya kai mu. A madadin hukumar sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan wato Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja ta cikin shirin wato Dashen Alheri. Sunana Abdulfatah Hassan da na shirya na kuma gabatar da wannan shiri, sai kuma shi bakon namu Honorable Dr. Abubakar Yunusa Ahmad wanda aka fi sani da Ustaz, wanda yake kuma shine dan masanin Yamaltu Kangi wanda ba batarin wato a batarin gwana.
Gwana.
Nake muku fatan mutara da ku a wani shirin, da fatan za a wani lafiya.